Barka da kasancewa da psnews.com.ng. Labari da ɗumi-ɗuminsa, an kashe Dogo Gide, ƙasurgumin shugaban 'yan bindigar da ya daɗe yana addabar jihohin Arewa. A ƙasar dai hatsabibin shugaban 'yan bindigar ne da ya daɗe yana addabar jihohin Arewa, wato Dogo Gide, ya baƙunci barzahu. Rahotanni sun bayyana cewa Sani Ɗan Makama, mataimakin Dogo Gide, ya bindige shi ne har lahira a ranar Lahadi a dajin Kuyamba. Wani ƙaramin rikici ne ya shiga tsakaninsa da Gide da Ɗan Makama har ta kai ga ya bindige shi. Hakan ya yi kama da yadda Gide ya kashe Buharin Daji a baya. Rahoton da muka samu dangane da PRA Najeriya ya ce an kashe hatsabibin shugaban 'yan bindigar nan ne, wato Dogo Gide. An kashe shi ne a dajin Kuyamba da ke jihar Kaduna. A watan Maris na shekarar 2018, Gide ya kashe hatsabibin shugaban 'yan bindigar nan a wannan lokacin, wato Buharin Daji. Bayan hakan ne ya zama shugaban 'yan bindigar a wannan lokaci. Wato majiya da ta shaida PR Najeriya cewa Gide ya mutu ne a ranar Lahadi bayan mataimakin ƙungiyarsa na 'yan bindiga, wato Sani Ɗan Makama, ya bindige shi kamar yadda ya yi wa Buharin Daji. Tsohon shugaban 'yan bindigan ya daɗe yana addabar garuruwa a jihohin Zamfara, Naija, Kaduna, Katsina da Birnin Kebbi a shekaru masu yawa. Majiyar ta ce mataimakin Dogo Gide, wanda ake kira da Sani Ɗan Makama, ne ya kashe shi bayan wani saɓani da ya haɗa su tsakaninsu dajin Kuyamba da ke da ya haɗa Zamfara, Birnin Gwari da Dogon Dawa. Dogo Gide hatsabibin shugaban 'yan bindigar da ya haramta shan giya da kayan maye a wasu ƙauyuka a Zamfara. A baya kun ji cewa Dogo Gide hatsabibin ɗan bindigar ya saka dokar hana siye da siyarwa da giya da sauran muggan ƙwayoyi a wasu garuruwa, masarautu da kuma hana shan kayan maye a jihar Zamfara. Ƙarshen labarin kenan. Za ku iya karanta cikakken labarin a www.psnews.com.ng da ke kan Google. Kada ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin jin ci gaba da sauraron labaran duniya.